Amfanin namijin goro ga ɗa namiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. A yau za mu kawo muku amfanin namijin goro ga duk wani ɗa namiji, musamman masu iyali. Namijin goro dai ana amfani da shi ne ta gurare da dama, amma ba kowa ya sani ba. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin mu kawo muku yadda za ku yi amfani da namijin goro domin taimakawa juna. Namijin goro dai yana yin magunguna da dama barkatai, amma kaɗan daga cikin wanda yau muka lalubo za mu kawo muku shi ne: namijin goro yana amfani matuƙa gaske ta wajen cire sanyin mara, musamman sanyin mara shi ne, idan mutum yana da sanyin mara yana ba shi matsala wajen ɓangaren iyali, wajen saurin kawowa, wanda ake cewa over bleeding kenan. Wannan abu yana matuƙar taka rawar gani a kan ɗa namiji. To amma idan kana amfani da namijin goro zai taimaka ma wajen cire wannan abu gabaki ɗaya. Sannan namijin goro ana amfani da shi ne wajen magani na sanyi sadidan. Yadda ake amfani da shi shi ne, da farko musamman yaro wanda zai aure, za mu kawo muku wanda idan mutum zai aure yana da kyau a ce ka dinga samun guda ɗaya ma a rana. Kar ka masa ci haka kamar ka mai ci kamar tuwo. A'a, za ka iya raba shi gida uku. Kamar idan ka karya da safe ka ci abinci, za ka iya ɓantarar ɗaya bisa uku a ciki ka tauna shi, ka dinga tauna shi ya zamanto koyaushe wannan taste ɗin yana bakinka. Na biyu kuma idan rana ta yi shi ma nan za ka ci na biyun wanda ka kasa shi gida uku, za ka iya yayyanka shi da wuƙa ko reza. Reza ba wacce aka yi amfani da ita wajen yanke farce ba. Za ka iya sayan sabuwar reza in ka samu guda ɗaya ma a rana saboda a yanzu yayi tsada. Idan kuma kana da wadata kana iya samun guda uku, ka dinga cin ɗaya a hankali da safe, da rana da daddare. Amma fa yana da wata matsala guda ɗaya. Idan ka ci over guda ɗaya yana sa yunwa, magana ta gaskiya. Sannan zai baka damar cin abinci sosai. Wannan shi ne. Amma idan kana son saffa saffa shi ne, musamman in baka da aure za ka yi aure, za ka dinga cin guda ɗaya ne a rana. Amma ga mai aure yana da kyau a ce ya ci guda biyu a rana. Wannan idan kana cin sa zai yaye ma matsaloli kamar irin su toilet infection da sauransu ko kuma sanyi da sauransu. Namijin goro yana maganin har basir, maganin basir, maganin ɗaukewar sha'awa, maganin toilet infection. Ma namijin goro akwai duk maganin mazan da ka san ana yin shi, in dai baka haɗa da namijin goro ba to wannan maganin baya yin yadda ya kamata. Wannan shi ne. Abin da muke buƙata shi ne wannan mun kawo muku lecture ta ɗaya ne. Sannan idan mun ga yanayin yadda kuka so bidiyon ko kuka mana magana, za mu ci gaba da ɗora wannan lecture hawa hawa. Sannan akwai wani abu guda ɗaya, namijin goro yana matuƙar amfani wajen maganin irin ƙwarika haka kamar maciji. Mutane da dama sun ce in dai kana yawan ajiye shi a gida ma zai wuya ka ga macizai suna zuwa gidanka. Amma ba mun ce ma wai idan ka ci namijin goro ka je ka kama maciji ba ne. A'a, namijin goro yana da amfani sosai matuƙa musamman ga ɗa namiji. Mata ne dai ba mu binciko nasu ba. Amma idan kuna bibiye da mu a cikin wannan channel za mu kawo muku shi ma yadda na mata, yadda su ma matan za su yi amfani da nasu magungunan da dama. Wannan channel mai albarka za ta ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa da dama. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa a kai tsaye. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce. Mun gode.